الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Asabar 6 ga watan Mayu na shekara ta 2000 miladiya, da ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shi darasi na 80 daidai. Idan ba manta ba, jiya mun shiga babul fara'id, babin da yake magana dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen rabon gado. Mun kuma karanta hadisin farko cikin wannan babu, shi ne Amir bin Abbas قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألحقوا الفرائض بأهله. من الله ce ku riskar da kaso kaso na gado waɗanda suke farali bi ahliha ga ma'abotansu. A jiya muka ce kaso kaso na gado waɗanda suke farali guda nawa ne? Guda shida, kamar yadda lokacin Alqur'ani ya nuna, shine rubu'i da kuma nisfi da kuma sumuni, wannan ajin su ɗaya. Daga nan sai sulusi, sai sulusani, sai as-sudus, wannan kuma ajin su ɗaya. Nan uku, can uku, idan ka hada sun zama su da yake. To waɗannan su ne alfara'i, ko waɗanne akwai ma'abotan su. Nisfi masu cin kala biyu ne, zai mun yi bayani. Rubu'i masu cin kala biyu ne, shi kuma sulusani masu cin su za su kai kala huɗu, sulus masu cin su za su kai uku zuwa kaza, sulusi masu cin kala bakwai ne. Haka dai kowanne akwai adadin masu cin sa. Sai manzo Allah ce al-ukul fara'ida bi ahliha, riskar da farali ɗin nan na gado zuwa ga ma'abotan su. Fama bakiya, abin da ya ragowa kuwa bayan an yi istikmal na fara'id, fali aula rajulin zakar, to ga namiji ana tabbatar da shi ne ga namiji wanda yake mafi kusanci ga mamaci. To abin da ya kamata mu tsara dauri a kan da zai ya kara fito mana fili shine al'amura guda uku, ko mu ce matsaloli guda uku. Matsala ta farko, rukunan gado. Matsala ta biyu, sharuɗa na gado. Matsala ta uku, sabubba na gado. To ya kamata mu kara ta huɗu. Matsala ta huɗu, ababen da ke hana cin gado. Ka ga rukunai, arkanul irsi kenan. Na biyu kuma su ne shurutul irsi. Na uku kuma su ne ne asbabul irsi. Na huɗu su ne mawani'ul irsi. To mu ɗauki kala na farko, su ne rukunan gado. Rukunan gado guda uku ne, in babu su babu gado. Rukuni na farko al-muwarris, wanda yake gadar da dukiyar, ba shi ne mamaci ba. Rukuni na biyu alwaris, wanda yake cin gada, shi ne wanda aka bari da rai. Rukuni na uku al-ir, ita dukiyar da ake gada. Idan babu ne daga cikin wannan, babu gado ke. Domin idan aka ce ga mai gadarwa ya mutu amma baya da ɗa, baya da koko, to me za a ci? Waye ne? Kaga babu maganar gado ke. Ko ga mai gadarwa ga yana da 'ya'ya amma baya da koko, asali ma ba shi yake masa. Kaga ba maganar baki kenan, kaga maganar gado kenan. Da haka waɗannan rukunan gado guda uku ne. Rukuni na farko mai gadarwa shine mamaci. Rukuni na biyu mai cin gado shine ɗa ko dangi ko tace waɗanda dai aka rubuta su cikin masu cin gado. Daga nan rukuni na uku shine dukiyar da ake gada. Ina jin mun gama da wannan. To tunda mun gama da wannan, sai wato ainihin a wato shurutul irth, ko kafin shurut da ya kamata a fara ka na shi kina kawo shurutul, amma da a kawo asbab zai fi asbabul irsi, sababban da ke sa a samu gado. Sababban gado gaba ɗaya a jumlatar su guda uku ne. An gane ku? Sababi na farko dangantaka, sababi na biyu auratayya, sababi na uku yantarwa, alwala kenan. Dangantaka dole zan to kafin ka fita da mutum dangantaka ce tsakanin ku da shi, kasancewar sa mahaifinka, kasancewar sa ɗanka, kasancewar sa kaninka ko wanka da sauransu, dangantaka. Sababi na biyu daga cikin sabba, idan babu dangantaka to zan to auratayya tsakanin miji da mata, ai ba dangantaka, kila ba dangantaka wanda suke haifar da gado. Amma tun daga auratayya, auratayyan nan ta zama sababi na kowa ya ci gadon dan uwansa tsakanin miji da matarsa. Daga nan sai wala'i, yantarwa. Duk mutumin da ya yantar da bawa, to wannan bawan idan ya samu dukiya daga batun da ka yantar da shi ya zama da ya samu dukiya har ya zo kuma ya mutu, ya zanto baya da magada, to kai da ka yantar da shi yanzu kai ne cin gadon sa. Sun zama sabubba ne guda nawa kenan? Guda uku. Wannan su ne asbabul irth.
Shine mai abiya ke cewa asbabu mirasul wara talata, kullu yufid rabbahu alwirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarith sabab. Gaba ɗaya sababan da ke sa halittu su ci gadon juna guda uku ne, banda su babu na huɗu. Wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, su ne yantarwa ko auratayya ko dangantaka. Ma ba da hunna lil mawarith sabab, banda su babu wani sababi kuma da ya sa ci gado. Mun gama da asbabu uku ko? To abu na gaba shine ne shurutul irth. Shurutul irth, sharuɗa na cin gado. An gane ko? Sai mun je shurut na jama'a ne, su ne kamata zuwa da shurutul irth, sharuɗa na cin gado. Sharaɗi na farko daga cikin sharuɗa na cin gado, subutu mautul muwarris ko tahaqququ mautul muwarris, tabbatuwar mutuwar wanda zai gadar da dukiya. Dai idan bai mutum da mutu ba za a ci gadon sa, sai muna da tabbacin cewa mai dukiyar nan ya mutu. Sharadi na biyu, tahaqququ hayatil warith ba'dahu walau lahza. Tahaqququ hayatil warith ba'dahu walau lahza, tabbatuwar rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada, ko da kiftawar ido ɗaya ne kuwa, ko da kiftawar ido ɗaya ne. Na uba ya riga shi mutuwa, uba ya mutu da kiftawar ido sai ɗa ya mutu. To wannan ɗan da ya mutu ɗin nan yanzu da an tashi rabon gado na wannan uban sai an raba har da wannan ɗan. Idan an gama rabo da shi da sauran yaya an raba masa gashi, shi kuma a mace, to shi kuma sai a duba a ga suwaye masu cin gadon sa, kuma sai a raba musu wannan naki. An fahimci wannan ko? Tahaqququ hayatul warisi ba'da al-muwarrisi walau lahza. Wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku, al-ilmu bil jihati al-muqtadiyati lil irth. Sanin ta wace fuska ne zai shiga gado. Yanzu ne ga mai wanda za a gada ya mutu, ga shi kuma wannan ya samu rayuwa bayan mutuwar ne. To tun da shi wannan mai cin gado ne, sai mun san ta wace fuska ne zai shiga gado. Wa ne shi hukuncin sa daban, ɗa ne shi da mamaci hukuncin sa daban, uba ne na mamaci hukuncin sa daban, kaka ne na mamaci hukuncin sa daban, kanin mahaifinsa ne, kanin mahaifiyarsa ne, sai mun san ta wace fuska ne. Dan muka san wani dan uwan wani ne, ba daga ya mutu za mu ce tun da kai dan uwansa ne bari mu ba su gado ba, to me za mu ba shi? Nawa cikin nawa za mu ba shi? Amma sai mun san nau'in dangantakar, sannan sai mu san me yake cancanta a baki. Ina fatan kun fahimta. In kawai dangi ne ba mu sani ba, sai a gane mu ba shi gado kenan. Tunda dangin kala biyu ne, akwai dangi da ke cin gado, akwai dangi da ba sa cin gado. To kuma san ta wani irin ne ko ta fuskar kenan ba. Da haka sanin fuskar dangantaka tsakanin mamacin da wanda zai ci gado shine sharadi na uku. An samu sharɗa mai kenan? Sharɗa uku. Wannan shine shurutul irth. To daga nan gurin sai mawani wal irth, ababan da ke hana cin gado. Ta iya yiwuwa an samu rukunan gado sun cika, an samu ɗaya daga cikin asbab sababban cin gado sun samu, sharɗan uku duk sun cika, ba abin da rage sai a baki gado, amma sai wani maliki ya zo ya hana a baki. Ababai da ke hana gashi ka cancanta a baka, amma in ɗaya daga cikin sai ba zai sa a hana ka. Mawani wal irth kenan. Ɗaya daga cikin mani'i na farko shine arrik, bauta. Ko da kai ɗa ne ga wani, wannan ya mutu yana da dukiya, to ba halin ka shiga dansa tun da kai bawa ne ƙarƙashin wani. Dan idan ka ci gadon dukiyar ba taka bace ba. Al-abdu wa ma malaka mulkun li sayyidihi, bawa da abin da ya mallaka duk mallakar waye? Uban gidansa. Yanzu ya zanto kamar an ɗauki dukiyar wani an baiwa wani wanda da babu dangantaka tsakanin su. Ina fata an fahimta. Da haka arrizqu mani'un min mawani'il irth. Bauta ɗaya ne daga cikin ababen da ke hana cin gado. Duk bawa ba zai ci gado ba, sai in ɗa ne mai yanci. Daga nan gurin sababi na biyu, kisa.
Idan mai cin gado ya kashe wanda zai gada, to babu cin gado kenan tun da ka kashe. Dan ka'ida man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Mutum da ya gaji da mahaifinsa, da zai hakura mahaifin ya rasu zai shiga da mahaifin nasa, ba ma sai gaggawa ya maza ya ga uban bai mutu da shi zai kashe. To idan an zo rabon gado ba za a ba shi ba, saboda me? Domin shi ya kashe wanda zai gada. To ka'ida idan ka kashe wanda zaka gada ba za a baka gadan ba. Shine ka'idar da malamai suke cewa man ta'addala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauto abu cewa kafin lokacin abu yayi yana son ya same shi, to sai a masa hukuma, shine a haramta masa wannan abu. Amma da ya ƙyale har lokacin ya zo kaga zai samu, da ya ƙyale har uban ya mutu kaga zai samu. Amma tun da ya gaggauto mutuwar har ya kashe shi, to sai a masa hukuma ta hanyar haramta masa abin da ya kamata ya samu. Daga nan manihi na uku, bambancin addini. Idan uba kafiri ne da musulmi, to shi idan uban da ya mutu dan ba zai gaje shi ba, tunda babu cin gado tsakanin musulmi da kafiri. Haka idan dan ne ya zanto kafiri uban musulmi, to kai sannan da kai ba za ka gaji mahaifinka ba. Wannan su ne mawani guda uku da mai rabiya ya ce wa yamna shakka min al-mirasi wahidatun min ilalin salati rizqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham falaysa shakku kal yaqini. Ababe guda uku da kenan cin gado kenan, wato bauta ko kisa ko kuma ikhtilafu dini, sabanin addini. Sai ko fafham, ta fahimta ƙwarai da gaske cikin karatu, falaysa shakku kal yaqini, shakka ba ta daidai da yaqini. Ne yaqini tabbas ne, shakka kuwa inda inda ne ba tabbata ne. Waɗannan ababai ne waɗanda nake ganin yana daga cikin muqaddimat a babin rabon gado, wanda yake ɗalibi ya san su a babin rabon gado don za su taimaka masa. Ina fata mun fahimta. To sai mu ci gaba, saura sa fito kuma cikin karatu kenan. Dan ba za mu iya dukkan masail na rabon gado ba, sai dai mu tuka fara ummahatul masail waɗanda ya kamata. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يرث المسلم الكافر ولا يرث الكافر المسلم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Usama ibn Zaid, Allah ya kare za a gare shi, wanda ake masa lakabi al-Hibb ibn al-Hibb, masoyi dan masoyi kenan. Dai shi Usama ne ibn Zaid, Zaid kuma ibn Haritha. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yarithu al-muslimu al-kafira, musulmi ba zai gaji kafiri ba, wala yarithu al-kafiru al-muslima, haka kuma kafiri ba zai gaji musulmi ba. Wato kenan ikhtilafu dini mani'un min mawani al-irth, samuwar bambancin addini tsakanin mai cin gado da wanda za a gada, wannan ɗaya ne daga cikin ababen da ke hana cin gadon junan su kenan. وعن ابن مسعود، وانا حديث متفق عليه البخاري ومسلم سكرويته. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه في بنت وبنت ابن واخت، فقضى النبي صلى الله عليه وآله وسلم للابنة النصف ولابنة الابن ولابنة الابن السدس تكملة الثلثين، وما بقي فللأخت. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓar da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. Tambaya aka yi masa ne hukuncin waɗannan mutane sun jinsu mamaci ne ya mutu ya bar ƴarsa ta ciki wa bin ibn da ƴar ɗansa, jika kenan wani ɗansa namiji ya bari ya mutu ya barta, wa uktin da kuma ƴar uwa, sawa'un kowa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya. Menene rabon kowa daga cikin waɗannan guda uku? Mukaddara bawan Allah sunan su Zaidu, ya mutu sai ya bar ƴarsa ta ciki sunan ta Fatima, ga kuma jikarsa wanda ɗansa namiji ya haifa amma ɗan yanzu ya rasu, sai ita jikar kuma ta mace, ita kuma tana nan da rai, misali mukaddara sunanta Maryam. Sai kuma ya bar ƴar uwarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, ita kuma mukaddara sunanta Zainab. To menene rabon kowace ɗaya daga cikin guda uku nan? Tambayar kenan da aka yi wa Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sai kafa hujja ya ce fa qaba an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zartar da hukunci cewa lil ibnati nisfu, ita wannan ya za a ba ta rabin dukiya. Tunda Allah ya ce wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa libnati ibni As-sudusu, ita kuma yar ɗin nan jika kenan, za a ba ta sulusun dukiya. Dan me za a ba ta sulusi? Takmilata sulusaini. Idan aka ba ta sulusi bayan an baiwa ɗaya rabi da rabinta na ɗaya yake nufi da sulusun wannan ƴar ɗa jika, idan an haɗa sun zama su da biyu bisa ukun dukiya. Domin ƴarsa ta ciki da jika ta hukuncin ne, hukuncin da ƴaƴansa ne, ƴaƴansa ne. Yadda bai halatta bai aure ƴarsa ta cikin sa, haka ba ta halatta ya aure ne jikarsa wata ɗansa namiji ya riga ya jikarsa ne, ala kulli halin baya halatta ya aure. To kenan sun zama su biyun nan kamar hukuncin yan mata ne, an samu biyu zuwa abin da ya sama. To idan an samu mata biyu zuwa abin da ya sama kuwa, to hukuncin su shine a ba su biyu bisa ukun dukiya. Su misali, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. To sai idan muka daidaita su, to ba a yi wa ita ƴar cikin ta kai tsaye adalci ba, dan ita ta fi kusanci da shi sama da waccan. Domin da ka'ida a babu daban gado, dukkan wanda yake da dangantaka kai tsaye tsakaninsa da mamaci ya fi cancantar dukiya sama da wanda baya da dangantaka ta kai tsaye, akwai wani a tsakiya. Yanzu ita wancan jika tana dangantaka ne kai tsaye ko akwai wani a tsakiya? Akwai wani a tsakiya. Ita kuma wannan ita cikin gaba dangantaka ta kai tsaye. Tunda haka ne, idan an haɗa su biyu an ba su sulutani, ya kamata wannan ta samu sulutani. Idan an haɗa su biyu an ba su sulutani, wato biyu bisa ukun dukiya, to ya kamata wannan biyu bisa ukun kuma rabon aya da yawa. To kenan yanzu ta an ba ta nisfi, wannan jikan yasa kuma an ba ta ne sulusi, ya zama takmila da sulusai ne. Wato kenan tuko ya da an ba da sulusun nan ya zama biyu bisa ukun dukiya ta riga ta zo. Me ya rage? Ba sai zulun ba. Wa ma bakiya, abin da ya raguwa, fa lil ukhti, sai a biyo ƴar uwarsa. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Asalin yadda magana take, Abu Musa al-Ash'ari da aka masa tambaya dangane da wannan hukuncin, mutum ne ya mutu ya bar ya, ya bar jika, ya bar ƴar uwarsa, menene hukunci? Sai ya wani rabo da baki ba, sai suka ce ba mu yadda ba, a je wurin Abdullahi da Mas'ud. Ana zuwa wurin Abdullahi da Mas'ud, sai wannan rabon kuma ya kafa da wannan hadisin. Sai ce daga cikin ku kar wanda ya kara zaman fatawa yau, matakar dan Mas'ud na nan cikin ku da rai. Sai in an rasa shi ya mutu, dan ba malamin kiran sa kuma yanzu cikin adalcin sahabbai kenan. To yanzu kenan wannan rabo da aka yi, nawa aka raba dukiyar? Eh, kashi shida aka raba ta, kashi shida aka raba ta. Rabin shida shine nawa? Uku. Sai aka bai ya ɗaya bisa shida shi ne, sai kuma aka ɗauka aka baiwa jika. Sauran da rabi biyu, sai aka baiwa ƴar uwar. To lokacin da aka kaga duk waɗancan su an ba su da ƴa da jika, abin da aka ba su farali ne. Amma abin da aka bai wa ƴar uwa farali ne ko kuma asirci ne? Asirci ne. To a nan wurin sai matambayi ya tambaye ka, shin mace tana zama asiba? Da ka'ida maza ne ke zama asibai. Farko dai menene asibi? Idan an ce asibi a cikin rabon gado, shine mutumin da shi ba a fayyace masa rabon sa ba cewa a bashi 1/3 ko rabi ko 1/6 ko 1/4 ko 2/3 ko kuma 1/8, ba a ce haka ba. Shi ka'ida sai masu wannan rabe-raben na 1/3, rabi, wane ne, sun gama ɗauka, abin da ya saura ya zama nan shi kadai, ba lissafi. In yana da yar uwa mace, to shi kenan shi da shi zai yi da zakar musu azurfin sai dangane da abin da ya saura. In kuma ka'ida mamaci dama baya da kowa sai shi irin wannan, to ba a sa ma a ce a yi lissafi, abin da ya rage gaba ɗaya ya zama naki. Shine na rabiya da yake cewa wa kullu man ahraza kullu mali, wa kullu man ahraza kull mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yafdulu ba'da al-fard la fa huwa akhu al-usuba al-mufaddala kal abi wal jaddi wa jadd al-jaddi wal ibn inda qurbihi wal bu'di. Kamar uba dangane da dukiyar kansa, shi ba a cewa ba su kaza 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 kaza, matakar ba waɗansu dalilai ne ba. Sai akwai lokacin da zai shi da asibiti, akwai lokacin da zai shi da farali. Idan ɗansa ɗin nan namiji ko idan ɗansa da ya bari ɗin nan yana da ƴaƴa, to kaga zai samu da abu ne kullu ya jibi mai kullu min ma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu walad ba, a nan gurin uba ya zama asibi. Wal jaddi, kaka yana makwabin uba inda babu uba. Wal ibni kuma ɗa da mamaci inda qurbihi wal qurbi, Ɗa ne na kusa ko kuma na nesa? Ɗa na kusa wanda ka haifa, ɗa na nesa ba jika. Dukkan waɗannan suna cikin ne asibai a babin rabon gado. To me ya kawo ya mace a cikin babin rabon gado ta zama asiba bayan ita ba a kanta da asibiti ba? To suka ce ya mace tana zama asiba a babin rabon gado yayin da ya kasance mamaci ya bar ƴaƴa mata gur ba namiji cikin su. To sai ya kasance ga shi kuma yana da ƴar uwa mace, ita ma ba namiji tare da ita. To da ka'ida ita ƴar uwa mace a wannan babin, tun da ƴaƴa mata ne a can gurin ba namiji cikin su, ita ma mace ce ba namiji tare da ita, to ta zama asiba. Bayan an ba su farajin su musu lokani, ita sai ta ci sauran duk da asibi. Shi ne ke cewa wal akhawatu in takun banatu fa hunna ma'ahunna mu'assibat. Wal akhawatu in takun banatu, yani anna al akhawat in kanat al banatu mawjudat fa hunna ma'ahunna mu'assibat. Ka'ida, yan uwanka mata, in ya kasance kana da ƴaƴa mata ba namiji cikin su sai ka mutu, to ƴan uwanka mata za su ci gado da asibiti la bil fardi kenan. Yayin da abin da ƴaƴanka mata suka ɗauka na farli sai su fa su da ɗin nan, abin da ya rago sai a ga ƴan uwanka mata kuma tunda ba namiji tare da su. In ma da namiji kuma ba da aulada ma dai asibiti ne. In namiji ne ma tare da su asibiti ne za a nuna zakarin su har da tsaye, in su kada ne ma kuma asibiti ne za a ba sauran raba tsakanin su da sauyiya. Ina fata mun fahimci wannan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يتوارث أهل ملتين. رواه أحمد والأربعة والترمذي، وأخرجه الحاكم بلفظ أسامة، وروى النسائي حديث أسامة بهذا اللفظ. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yatawarasu ahlu millatayn, ma'abuta addini biyu ba za su gaji junansu ba. Rawahu Ahmad wal arba'a. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, haka malaman hadisin nan guda huɗu, Nasa'i da Ibn Majah da kuma Abu Dawud wa Tirmidhi, al arba'a wa Tirmidhi. Wa akhrajahu al Hakim bi lafzi Usama, haka kuma Hakim ya rawaito amma da lafazin Usama ibn Zaid. Wa rawa an-Nasa'i hadith Usama bi hadha al-lafzi. Nasa'i ya rawaito hadisin Usama da wannan lafazi. A taƙaice dai wannan hadisi ne sahihi. Manzo Allah ce la yatawarathu ahlu millatayn, ma abuta addini biyu ba za su gaji juna ba. Duk wannan malamai sun yarda musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba, dan addinin ya sha bamban. Amma inda rigima take da Yahude da Kirista, shin za su gaji juna ko ba za su gaji juna ba? Kirista da Bamaguje za su gaji juna ko ba za su gaji juna ba? Da Yahudi da Bamaguje za su gaji juna ko ba za su gaji juna ba? To a nan gurin saɓani yake. Waɗansu malamai suna ganin cewa gaba ɗaya kafirai wato ainihin a addini ɗaya ne, tunda ko addini ɗaya ne za su gaji juna ke. Dan sun ce Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, sashin su waliyan sashi ne. Idan sashin su zai gaji sashi ke. Imam Malik ya ce ba addini ɗaya ba ne ba, ya ce Yahudanci daban, Kiristanci daban, sai kuma sauran addinai a waje ɗaya daban. Yace Yahudanci suna da littafi a Taura tunda sun juya shi, Kiristanci suna da littafi Linjila tunda sun juya shi, sauran kuma sunan su saura tunda ba su da addini, duk iri ɗaya ne. Da maguzanci da majusanci da dukkan wani abin da ba kiristanci ba yahudanci ba, yake duk iri ɗaya ne, da annahum la kitaba lahum. To tunda kuwa waɗannan la kitaba lahum, menene fatawar ya Imam Malik dangane da cin gadon juna tsakanin kafirai? Sai yake tunda kuwa haka ne ba za su ci gadon juna ba, domin yahudanci daban da kiristanci, kiristanci daban da yahudanci, la ya tawasu ahlu millati illa dan kan wannan hadisi. Amma idan addinin sun yi ne kamar dukkan su kirista ne fa za su gaji juna, dukkan su Yahudawa ne fa za su gaji juna, dukkan su majusawa ne fa za su gaji juna. Amma ba Yahudi da kirista ba gadon juna, ba ma guje da kirista ko ba ma guje da Yahudi ba gadon juna. To duk wannan mai magana da ake yi, su ina ruwan su ma da waɗannan hadisan ballanta na aji za su gaji juna ko ba za su gaji juna ba. Sai malamai suka ce ai inda gizo ke sakar shi ne, ta iya yiwa halin zama ya sa suna ƙarƙashin gwamnatin su. To kun ga za ku musu hukunci ne da abin da shari'ar ku take ku yi musu hukunci, ba abin da ku yake bukatun su ba. To wannan shine fa'idar gane wannan hukunci. Dan don ranar da aka kafa shari'ar musulunci, kotunan musulunci, a iya samun saboda adalcin kotunan musulunci kirista su yadda su tafi kotunan su na arnanci su a wurin musulunci a musulunci.
To kaga da suka yi da za ka yi hukunci da abin da suke so ko da abin da yake cikin littafin ka, da abin da ke cikin littafin. To shine fa'idar gane wannan, da fa'idar gane kowace matsaya dangane da waɗannan matsala. Ina ba za mu fahimta. Wa alaikum salam.
Ya kamata ku dangane da musulmi da zai gaji kafiri. Menene matsayin wanda suke ganin zai gada akan cewa al-islam ya ali wa la yu'la alayhi?
Ba su da hujja, tun daga hadisin Annabi cikin Bukhari da Muslim ga ce ka karanta, la yarithu al-muslimu al-kafira wa la yarithu al-kafiru al-muslima. Ya zaka da wannan hadisi? Wancan am ne, wannan fa kafa hujja da umumi bayan ga nasi ya zo fi mas'alatin khassa, wannan ba zai yi ba. Ina jin baka fahimta ba.
Wannan na taɓa ganin wani cewa suna Ali ya taɓa kashe mutum cikin mai riba, sannan sai gadar da kuɗin a wasu ɗansa da ƴaƴansa. To wannan ya ingancin magana
To wannan kuma wata mas'ala ce daban, mutumin da ya yi ridda sai aka kasance saboda riddarsa, daidai yake da kafiri bil asala, da asalin kafiri ko ba daidai yake ba? Wannan matsala ce kuma ita kuma ta saɓani daban. Wadanda suna ganin ba daidai yake da wannan batun da ga rayuwar sa yadda yake so, duk da cewa ƙarshe ga yadda ta zama, amma halin kasancewar yadda ya samu dukiyar, ya samu dukiyar ne yana cikin musulunci. Wannan ko matsala ce ijtihadiyya, amma dai ka'ida manzon Allah ya riga ya gama fayyace bayani: la yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslimu wala al-kafiru al-muslima. La yarithu al-muslimu al-kafira wala yarithu al-kafiru al-muslima. Wannan bakin gado juna, wannan hadisi a sarari yake ga sunan sai dukkan wanda yake siffa ta musulunci ta tabbata gare shi, ba yadda za a yi su gado da wanda siffar kafirci ta tabbata kansa. Dukkan wanda siffar kafirci ta tabbata gare shi, ba yadda za a yi ba su gadon wanda siffar musulunci ta tabbata gare shi. Manzo Allah ya riga gama bayani. Ka fahimta ko? وعن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن ابن ابني مات فما لي من ميراثه؟ قال: لك السدس. فلما ولى دعاه فقال: إن السدس الآخر طعمة. هذا ليه؟ إن ابن ابني مات فما لي من ميراثه؟ فقال: لك السدس. فلما ولى دعاه فقال: إن السدس الآخر لك. أتقول بني كان سامن زغ بدا من كسكرة. إن السدس الآخر طعمة. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن ابن ابني مات فما لي من ميراثه؟ فقال: لك السدس. فلما ولى دعاه فقال: لك ثلث آخر. فلما ولى دعاه فقال: إن الثلث الآخر طعمة. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن عمران، وقيل إنه لم يسمع منه. Ba shi kenan ba, kun ji nuska guda biyu, ga wannan nuska din, ga wannan. Yadda hadisi yake, wannan riwaya ta biyu da na karanta a wannan shine yadda hadisi yake sama da yadda yake cikin nuska da suke cikin littafin. An karɓo hadisi daga Imran ibn Husayn, Allah ya kare da gare ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: inna ibn ibni mata, ya ce jika na ya mutu. Ibna ibni mata, dan dana, ba jika ba kenan, ya mutu. Fama ni mirasihi, me ke gare ni cikin gadarsa? Fa qala laka sudus. Sai manzo Allah ya kana da sai bisa shida a matsayin ka na kakansa. Kar ku manta da cewa a nan gurin abin da za mu fahimta, uban baya da rai kenan, dan da uban na da rai kakan ba zai shiga gado. Falamma walla, yayin da wannan bawan Allah ya jira zai tafi da ahu, sai manzo Allah ya sake kirawo shi. Fa qala laka sulusul akhar, kana da wani sulusun daban. Falamma walla da ahu, yayin da ya sake jira zai tafi sai kiraye shi. Fa qala, ya ce inna sulusal akhar tu'ma, shi wannan sulusun da na baka na ƙarshe wato ainihin kamar asirci ne, shine tu'ma dai asirci ne. Wancan na farko farali ne, wancan da ya rage kuma kashi bil fardi kenan wa bitta asir lokaci guda. Malam yayi lamba daga kasa ko ya ce qala Tibi, al-imam at-Tibi yati suratu hadhihi al-mas'ala anna al-mayyit taraka bintayn, shi mamaci ya bar ƴan mata ne biyu, wa hadha sa'il kuma ya bar wannan mai tambayar wato kaka kenan. Falahuma as-sulusani, kaga ƴan mata biyu ɗin nan da ya bari za a ba su biyu bisa ukun dukiya.
Me ya rage? Wa baqiya sulusu, sai ya rage saura 1/3 kenan. Fa dafa annabi sallallahu alaihi wa sallama ila sa'ili as-sudus sudusan bil fardi, sai manzon Allah ya bashi 1/6 ta hanyar farali, li'annahu jaddul mayyit, domin shi kaka ne na mamaci. Wa tarakahu hatta dhahaba, ya ƙyale shi har ya tafi. Wa dafa ilayhi sudus al-akhir, sannan ya kirawo shi ya baki sudusin na ƙarshe. Kai da ya zunna anna faradahu sudus, yayi haka ne dan kare fahimci cewa duka 1/3 nan ya zama farali. A'a, adan sudusi ya cancanta a bashi ta hanyar farali, sudusin da ya rage kuma wannan ta hanyar asibiti. Ina fatan kun fahimta. Wa ma'ana toma huna at-ta'sib, abin da ake nufi da tsoma a nan cikin wannan hadisi shine at-ta'sib, cin gado da asibiti. Ay rizqun laka laysa bi fardin, arziki da shari'a tabbatar maka ba farali ba ne ba. Abin nufi yadda sauran matsalar take, mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan mata biyu ya kuma bar kakansa. Abin da ƴan matan nan guda biyu za a ba su shine 2/3. Idan an raba dukiya gida shida sai aka ba su 2/3 shida, nawa kina ga wasu? Kashi huɗu. Sai ya rage sauran nawa? Saura biyu. To shi kuma kaka sai manzon Allah ya kira shi sai ya ba shi 1/6. Wannan shine faralinsa. Dan shi kaka kamar uba yake. Allah ko yake wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Ya zama mutum yana da ɗa, yanzu a baiwa kaka ko a baiwa baba ko makafin baba cewa kaka sudusi. Dan Allah ya ce wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Tun da dukiya an kasa kashi shida, ya'yan ko an ba su 2/3 shi ne huɗu, shi ko za ka ba shi 1/6, sai ya rage saura ɗaya, ɗayan ma sai a ɗauka sai a ba shi. Amma bambanci tsakanin wancan ɗayan da wannan ɗayan, ɗayan farko bil fard ne da nassin alqur'ani ya gaba shi, na biyu kuma asibiti ne, ya zama asibi, tunda wani abu ya rage ba wanda zai kuce shi ya gaba ba za a ga wa ƴaƴan ba. Shi yasa sai manzon Allah ya karkata masa, amma zai ɗauki shi 1/3 ya ba shi gaba ɗaya shi ne kashi biyu, to dan kare fahimci ai rabon sa kenan bil fard. To ba haka ba ne ba, sai ba shi 1/6 wanda shine rabon bil fard, sannan ya kira sai ba shi sauran bitta a cikin kenan. Kaga ya samu gado ta hanyar fard, ta hanyar kuma at-ta'sib. Ina fatan kun fahimci matsalar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai kuma ne kenan mana ko kaka ba abokin wasa ba ne. Kamar yadda ake a
Eh, kaka a matsayin uba ne, daidai yake da uba yayin da ba uba. Dan saboda haka wasanni na kaka eh to babu laifi ai ko da ɗa ne kai wasa ne. Sai dai kace to irin wasannin da ake yi wanda ya shafi tsakanin kaka namiji da jikokin sa mata, irin ka cewa mata ta, to wannan bai halatta ba shari'a. Ko kaka mace da rinka cewa jikokin sa maza mai gida na miji na bai halatta ba shari'a. Ina ba dan bayyana. Amma idan wasa ne kawai na kawai kewa, wannan ai kai kan dan ka ya halatta wasa na sai da kewa da kakaci da sauran barkwanci tsakanin da ɗanka, wannan babu laifi da shari'a. Kuma ga annabi ya yi wasa da jikokin sa din har suna bi masallaci suna hawa kansa yana sallah yana kaza suna kaza suna kaza da sauran. Amma wasa din wannan na cikin baki tsakanin kaka namiji da jikokin sa mata ko tsakanin kaka mace da jikokin sa maza na cikin baki matata mijina mai gida wane ne, wannan bai halatta ba ga shari'a. Ina fata an fahimta. Wa alaikum salam.
Na matsayin matan namiji a wajen gado.
Kamar yaya mata me matsayin ta? Sai ta fuska take so ka san matsayin ta.
Matan namiji tana da gadon sa.
Tana da gado mana. Mace idan mijinta ya mutu tana da gado mana.
Aka sa abincin gida. Akan ba da akan rarraba su an ana kiran
Nasi bai zo kanta ba, da nasi ya zo kanta ai da kaga an faɗa. Duk wanda nasi ya zo kanta yanzu mun gama sauran gaba ɗaya har uba ma ya zo yanzu ba mu faɗa ba a cikin dai nasin hadisi. Eh, tare da ko yana da gado. Ka fahimta? Mace tana da gado, shi gadon mace iri biyu ne, ko ta ci rubu'in dukiya ko ta ci abin nan sumuni, banda wannan ba ta da wani abu, rubu'i ko sumuni. A ba ta 1/8 ɗin dukiya ko a ba ta 1/4 dukiya. Yanzu za a ba ta 1/8 ɗin dukiya idan mijinta na da 'ya'ya. Bawon ta ɗaya ne zuwa abin da ya sama, dan namiji ne mace ne, to za a baiwa mace ne 1/8. Idan ko miji baya da 'ya'ya gaba ɗaya, laysa lahu far'un waris, to a nan gudun za a bata 1/4 kenan dukiya. Wannan 1/8 ko 1/4 ana baiwa mace ne in ita kaɗai ce, in ma su biyu ne, in ma matan mutum huɗu ne, haka za a ba su wannan kashi ɗayan su je su raba, in ma 1/8 ko 1/4.
Ya sa na cewa wani tambaya da cewa akwai lokacin da jarabin maza da mata suke sai zama sun raba daidai da namiji.
Akwai lokacin da mata suke raba daidai da namiji, amma mun riga muka zo kansa ba. Kuma dai akwai dai kuma da bara su zaka yi dan dai. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه هكذا يقول رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جعل للجدة السدس إذا لم يكن دونها أم. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة وابن الجارود وقواه ابن عدي. وانا حديثي an karbo daga Ibn Buraida, shi kuma daga babansa Buraida, Allah ya kare da gare su, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lallai manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi ja'ala lil jaddati sudusa, manzon Allah ya baiwa kaka sudusi, kaka mace ya ba ta sudusi ɗaya bisa shida. Idza lam yakun dunaha ummun, idan uwa bata zo ta kare ta ba. Mamaci ne ya mutu sai yake da kaka, kakan nan yana daga cikin abin da za ka samu ɗaya bisa shida. Amma idan uwa tana nan ga mamaci to kaka ba ta da komai kenan. Yana daga cikin abin da uwa take yi shine ta kare kaka in dai uwa tana nan. An gane ko? Sawa'un kakan nan ta wajen uba ce ko ta wajen uwar. Kaka wadda ta haifi uba ko kaka wadda ta haifi uwa, matuƙar uwa tana nan tana hana kowace daga cikin gado. Ana nufin uwar mamaci. Shine shi mai rahabiya ke cewa wa tasqutu al-jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamhu wa qisma ashbaha. Wa tasqutu al-jaddatu min kulli jiha, kaka daga kowane ɓangare take takan faɗi wanwar a hana karɓan gado bil ummi idan uwar mamaci tana nan. Fafhamhu, ka fahimci wannan da kyau. Wato babin hujji kenan. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Nasa'i wa sahaha Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud cikin littafin al-Muntaqa, wa qawwahu Ibn Adi, Ibn Adi ma ya ƙarfafa shi ya ce hadisi ne mai ƙarfi. Wa an al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الخال وارث من لا وارث له. أخرجه أحمد والأربعة سوى الترمذي، وحسنه أبو زرعة الرازي وصححه الحاكم وابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Miqdam ibn Ma'di Yakrib, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khalu warithu man la waritha lahu. Al-khalu dan uwa uwa kamar kanan uwa ko uwan uwa, warithu man la waritha lahu, magaji ne ga wanda ba ya da magaji. Kun bai da ko? Mutumin da yake kanan mahaifiyarka ko wanta zai shiga gadonka idan ba ka da kowa cikin magada sai ki, to sai a bai. Wannan hadisi ya kuma tafi. Da wannan hadisi ne malamai suka kafa hujja dangane da tabbatuwar mirasu zawil arham. Zawil arham ba da suna cin gado amma shi ya ta fito da hadisi ya wajen ku kenan. Domin dai alkhali yana cikin zawil arham, ga kuma annabi ya ba shi gado. Akwai maganar cewa zawil arham ba sa cin gado kenan ba duka zawil arham dan ga khal manzo Allah ce warisu man la warisa lahu. Hadisi ne ingantacce. Eh? Kamar ya yi lamba ta fito makaranta lambar. قال المنذري ita ce wannan lambar ko? Al-imam al-munziri ya ce ikhtalafa fi hadha al-hadith, ikhtalafa fi hadha al-hadith. An yi saɓani dangane da wannan hadisi, wai dangane da inganci ko rashin inganci. Wa qala al-bayhaqi, Imam al-bayhaqi ya ce kana ibn ma'in yudha'ifuhu, Yahya ibn Ma'in ya kasance yana da ingantar da wannan hadisi. Wa yaqulu laysa fihi hadithun qawi, yana cewa wannan babi na cewa wato zawul arham za su gado babu hadisi mai ƙarfi cikin babin gaba ɗaya.
Wa qad raddu hadha al-hadith bi wujuhin kathiratin ghairi hadha. Da dama daga cikin malamai sun yi raddin wannan hadisi ta hanyar fuskoki daban-daban banda wannan da aka ambata. Wa qad raddaha kulluha al-allama Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan wa qawwahu wa rajjaha al-amal bi. Dukkan wata hanya da aka bi dan a ganin shantar da hadisin, Ibn al-Qayyim ya ture ta, ya ce ku ne ku gane ba wannan hanyar, tana ga kaza ga kaza ga kaza, ya ce hadisi ne sahihi, dan haka zawul arham za su ci gado. A ina Ibn al-Qayyim ya faɗa wannan? Cikin littafin Tahdhib as-Sunan, sharhi ne da yawa sunan na Abu Dawud. Wannan littafin yana da kyau. Kaga da Ma'alimus Sunan na Imam al-Khattabi, Sulaiman al-Khattabi, Abu Sulaiman ne ko Abu Sulaiman al-Khattabi, da Tahdhib sunan suna da matuƙar kyau. In dai a fiqh ne suna da matuƙar kyau, fiqh musara da duk wanda ya samu waɗannan littafan ko za ki karɓa daga baya ka biya. Wallahi kar ka bai a kasuwa yake ko mai littafi Tahdhib sunan na Ibn al-Qayyim ko Ma'alim sunan na Khattabi, dukkan su jami ne da littafin sunan na Abi Dawud. Kuma ka san a cikin littafin hadisi gaba ɗaya ba littafin da ya tara ahadithul ahkam irin sunan Abi Dawud gaba ɗaya. Ba littafi da ya kware wajen tattara hadisi da suka shafi hukunce hukuncen fiqh irin sunan na Abi Dawud.
Kuma aya ɗaya a zai za ta gaya wannan aya ba ta biyu.
Wata aya?
Wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd.
Ita aya wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd, ko ne kuka fahimci ulul arham? Shi yasa wani malami ke cewa kar ka karanta istilahat fiqhiyya kace za ka fassara Qur'ani da su. A wurin malaman fiqh ne suka yi istilahi ko sun ce ulul arhami suna nufin dangin da ba sa cin gado, amma a nassin alqur'ani idan an ce ulul arhami dukkan dangi da masu cin gado da wanda ba sa ci. Ka kar ka fassara ayar Qur'ani da ne istilahi na fiqh, sai ka take ma'anarta, domin islahul hadith islahi ne da aka fara da shi bayan shuɗewar lokacin manzon Allah. Shi da Qur'ani ya sauka sunan nabi na gare to ta yaya wani abin da ya faru bayan shuɗewar manzon Allah ya fassara maka wata abu? Shi yasa idan ka ɗauki kaza'i a larabcin Qur'ani shine adai, amma islahin fiqh kaza'i shine ne bayar da ibada ba lokacin da ba, wato ramuwa kenan. To amma a nasin Alqur'ani kaza'i shine adai. Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa idza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tumanantum faqimu as-salata inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi. Da qadaytum manasikakum, da qadaytum as-salat, da qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, dukkan suna nufin al'ada. Amma islam da kyau duk inda qada'u ya nuna nufin kishiyar ada. To ya zace da wannan shi? Kaga in ka fassara ayoyin alqur'ani da islam da kyau duka ne mutum ya fassara ba daidai ba. Islam da kyau yare ne da suka hawa suka samawa kansu don yin maganganu a cikin littafan su na fiqh, to sai ka yi amfani da cikin wannan littafan don ka fahimci waɗancan littafan Qur'ani, kuma sai ka ga larabci saba da hadisan da suka fassara aya, shi kenan suka fahimta. Alaikum salam.
Ana game da cewa aka ce abin nan da wani hadisi misali idan wanda suke ba musulmai da an cewa a ko na wasu ne ko da ba su girma na raba gado da wani ba. Misali kamar ayan an da suke cewa fa in ja ku fa kun bainahum aw a'rid anhum. Fa in ji wani anhum fa lam yadurruka shay'an illa bi kitabin.
Duk da zai kan cewa idan suka zo maka kotun da zaka yi musu hukunci da shari'a musulunci, kuma nan an baka zaɓi yin hukuncin aikin zaka musu da shari'a musulunci ko a musulunci na kafirai ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, amma dai ya halatta kai. Wato bari dan karanta mana kaɗan daga cikin sabanin malamai game da mirasu zawul arham. Su malamai sun yi saɓani dangane da mirasu zawul arham yayin da ya kasance magaji baya da kowa cikin masu cin gado, baya da mace, baya da asib, baya da kowa, baya da ashabul furud gaba ɗaya. فذهب الحنفية والحنابلة إلى أنهم يرثون. مذهب الإمام أحمد بن حنبل da Imam Abu Hanifa suka ce zawul arham yana suna cin gado, da Malik da Imam Shafi'i suka ce ba za su ci gado ba. Shi ne wannan littafi yake wa rajihu huwa tawrithuhum, ya ce rajihin zance mai rinjayen zance shine za su ci gado. Saboda me? Yake da kauli ta'ala wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Dangi sashin su ne suka fi kusanci su ci gadon sashi a cikin littafin Allah. Kaga ya ce dangi wannan umumi ne, umumi ne ya shafi kowa da kowa kenan. An gane ko? Wani hadisin bab yake kuma za mu kafa hujja da hadisan da ke cikin wannan babi. Al-khalu warithu man la waritha lahu. Yace faqad ja'ala al-khala warithan inda adam al-warith bil fard aw at-ta'sib. Manzon Allah ya mayar da khal ne da tauhidin shi wannan ne da zan arham za a ba su gado ne ba fali ya za a ba su wannan da su dai a to za mu tashi ko aka ba su da mu tashi.
Idan ashabul furud ne, to ai ya zan yi kasa ashabul furud ba tare da nasi ba? Idan asibai ne, ta yaya za mu sa su asirci ba tare da nasi ba? والراجح أنهم يرثون بتنزيلهم منزلة من أدلوا به. Aka ce mafi ingancin magana, za ka ajiye su ne a makafin wanda ya kulle dangantaka tsakaninsu da mamaci. Yanzu kanan kuwa yana cikin zaula arham ko wanta yana cikin zaula arham, to babu uwa din, babu kuma mai cin gado cikin asabai ko abin nan ashabul furud. To za ka ba su gado yanzu, menene rabon da za ka ba su? Rabon da ake bai ma uwa, sai da su ka dangana shi da wa? Da mamaci. Shi ne za a ajiye su matsayin wanda yake ya danganta su da mamaci. Wa hadha mazhabul jumhur, ya ce wannan shine mazhabin da mafiya yawan malamai suka tafi kai. قال الشيخ تقي الدين: والمنقول عن الصحابة والتابعين وجمهور العلماء ومنهم الإمام أحمد تنزيل كل واحد من ذوي الأرحام منزلة من أدلى به قريبا كان أو بعيدا، ولا يعتبر القرب إلى الوارث. Kenan haka da suka ce, wato za a ajiye shi matsayin wanda ya danganta shi da wani.
Ya san ko yake haka.
Ijtihadi ne kan wannan, inda ba nasi ne ba ya tabbatar, ijtihadi ne.
Malam, kamar uwan tana da yayi kuma tana da ƙanne, dukkan su wajen araba ko kuma mata na daban a
Dukkan su za su shiga da su, dukkan su tunda matsayin su ɗaya za a ba su. To tunda matsayin su ɗaya za a ba su a nan wurin, za a ajiye su a matsayin mahaifiyar su. Idan ajiye su a matsayin mahaifiya wanda ita ce yayar su ko ƙanwar su, ita za a ba ta sulusi ne ko sulusi, don shi ne rabon uwa, ko a ba ta sulusi ko a ba ta sulusi, wani mai wuce sulusi, wani mai wuce sulusi. To idan aka ba ta wannan abin da aka ba ta sulusi ko sulusi, to ya za a raba musu? To za a raba musu ne zakar musu da hajji da unsayin alal umum, duka da cewa shine am fil miras, ko kuma a'a za a ba su wato daidai wa daidai, rabon namiji daidai da rabon mutum. Nan ma wata matsala ce kuma da ijtihadi zai shiga, amma na fi ganin a shigar da su wajen cewa daidai wa daida, tunda a can ƙarshen suratul nisa'i lokacin da aka yi magana akan kalala, aka yi magana akan yan uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya da wanda ake uba ɗaya, kuma za a kawo waɗancan daban kenan, da aka bambanta su da yan uwa waɗanda suke ta fuskar uwa, al'ukhwa da um. A rikar da su da al'ukhwa da um kenan, sai zan so kenan sai kawiya, ko a rikar da su waɗancan sai zan so kaza kaza kaza. Wannan dai matsala ce ijtihadiyya. Dan abin ya faru alƙali ya san yadda yake. Mu dai yanzu mun karanta yadda za mu fahimci hadisi, sauran matsalolin kwanan mai ta cikin littattafai, ku ci gaba. Wa alaikum salam.
To, kaddara wannan abin ya faru a yanzu.
Eh.
An ba su ɗan uwa.
Eh.
To, ɗan yanzu na zan kai.
Sauran ne?
Ina
Yawwa, sauran ka wannan kuma sai ga wata matsala ce daban. Idan ma abota rabon farali an ba su farali, ga wani abu ya rage, ko babu asibi da zai shiga gado, sai ma abota farali kadai, to ya za a yi da wannan sauran? Shin za a yi raddi ne a sake mayarwa da yake a raba musu bisa ga wannan kaso na ɗaya bisa kaza kaza bisa kaza kaza bisa kaza, haka wasu malaman suka ce, ko kuma wannan da ya rage za a kai baitul mali, haka wasu malaman suka ce. Akwai malaman da sun yi da akwai baitul mali, akwai wanda suka ce a yi raddi.
Da aka yi.
Kai wanda yake abu ya tabbatar, amma dai na fi ganin a yi raddi. Bai na baitul mali, shafi ma da ya masa kan baitul mali ya ce fa illa idza kana muntaziman, sai dai baitul mali akwai a tsaye. Aka ce yana tsaye, ya ce yana ƙarƙashin shugaban mai adalci, ko kuma idan an samu alƙalin wani kotu wanda yake tara kuɗin tara yana amfani da su wajen masalihun nas, an kai shi sai aka wajen ai ya samu wani alƙali mai ƙarfin hali ya fi sauran alƙalai adalci ko. Dan saboda ita dukiya ko da lokaci idan an rasa mai ita haka ba a san kawai a barta a wata zama hannun kowa, ya kamata zama a hannun hukuma. Alƙali ko hukuma ne. An gane ko? Hadisi na gaba, wa an Abi Umamata shine ko ابن سهل رضي الله عنه قال: كتب عمر إلى أبي عبيدة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الله ورسوله مولى من لا مولى له، والخال وارث من لا وارث له. رواه أحمد والأربعة سوى أبي داود، وحسنه الترمذي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi an karbo daga Abi Umama Ibn Sahal radiyallahu anhu ya ce kataba Umar ila Abi Ubaidah radiyallahu anhu Umar bin Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Ubaida. Shi Umar yana halifa, Abu Ubaida yana ɗaya daga cikin ma'aikata da kajin Umar. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce Allahu wa rasuluhu maula man la maula lahu. Allah da manzansa shi ne majibincin wanda ba da mai ɗaukar nauyin sa, shi ne mai ɗaukar nauyin wanda ba da mai ɗaukar nauyin sa. Me wannan hadisi ke nufi? Abinda wannan hadisi ke nufi, idan mutum ya mutu ba ya da ƴan uwa kuma ana bin sa baki, ga ƴaƴa ƙanana ba mai riƙe maka, to Allah da manzo su sun gani za ka riƙe maka, sai manzon Allah ya karɓi ƴaƴan ya riƙa gudanar da su, sai ya biya masa bashin. Haka annabi ya riƙe. Idan annabi baya nan sai halifa ya yi, idan halifa baya nan halifan halifa ya yi, idan khulafa sun kare sai umara su ci gaba da yi. Wannan shi ne ka'idar musulunci. Mutum ya mutu ya bar ƴaƴa ƙanana, ƴan kamero, ƴan tara kusa, ba mai kula da su, sai shugaban karamar hukuma ya sa su a makaranta, shi ne da kuɗin makarantar har su girma, ko gwamnati jiha ta ɗauki nauyin su. Su ko lafi board ne ya amfani da inda ba za su ɗauki nauyin marayu ba. Na aiki ke wallahi sai ka baka son a gwamnatin musulunci ba dan gwamnati ba za a hana zalunci. Ka duba irin adalcin rayuwa irin wannan. Kenan ma ya kamata kowane karamar shugaban karamar hukuma ya san adadin marayu da ke cikin ƙarƙashin ikon sa nawa ne. Wanda zai riƙe ya riƙe, a zauna a yi ta da tsari tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha. Kananan hukumomi sun fitar da lissafi na adadin marayu da ke ƙarƙashin kowace karamar hukuma, to sai a raba, ke gwamnatin jiha ga kasan da za ku ɗauka, mu ga kasan da za mu ɗauka. Ko za mu yi gidajen marayu zuwa ƙananan hukumomi, ke gwamnatin jiha ga rabon da za ki yanka bayarwa duk wata, karamar hukuma ga abin da za ta bayar don saboda kula da waɗannan marayu da sa su makaranta har su zama mutane da koya masu sana'o'i. Shi ke da ga an dana sace sace, an dana kaji da makami. Ka'ida shugaba shi ne waliyin wanda baya da wali, shi ne alwalin wanda baya da alwali, shi ne majalisin lamarin wanda baya da haka manzo Allah ce Allah wa rasuluhu man la maula maula. Wal qalu warithu, manzo Allah ce wal qalu warithu man la waritha lahu. Shi kanan mahaifiya ko wanta shine magaji ga wanda baya da magaji. Cikin wato idan mutum ya mutu baya da kowa sai kanan uwarsa ko kanan ko wanta, to kuma baya da mai cin gadon sai shi to sai gaji shi kenan. A wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito wal arba'a wa Abi Dawud, Abu Dawud ne kadai da rawaito bar cikin malaman nan guda huɗu. Wa hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hadisi ne sahihi. Wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Malam yayi lamba da kasa ya ce wa ruya min hadisi Aisha wa qala Tirmidhi, an rawaito ma daga Aisha banda waɗannan sahabban. Imam Tirmidhi ya ce wa ila hadha al-hadith dhahaba akthar ahli al-ilm fi tawrith zawi al-arham. Kaji kuma da ya ce ya zuwa ga wannan hadisi ne inji Tirmidhi mafiya yawan malamai suka tafi wajen tabbatar da gado ga zawil arham. Wa amma Zaid bin Sabit falam yuwarrithum, Zaid bin Sabit ya ce bai ba su gado ba. To tun da kuma mazhabin Imam Shafi'i a rabon gado kamar yadda za mu yi bayani a hadisin ƙarshe cikin wannan babi, galibi sun gina shi ne akan ijtihadat na Zaid bin Harisa na Zaid ibn Sabit, sai zan kai kuma ba su da mirasul arham ba, suka bi malikiya suka tafi kai. A nan Shafi'i ya zama da Imam Malik, amma kaga ɗaliban su sai saba masa Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Zurriyatan ba'dha min ba'd. Na'am.
Shi kuma ƙanin mahaifiya ko yan mahaifiya bai da kowa, shin ɗan ƙanwarsa ko ɗan yarsa zai gaji?
Ko wanka dan kanwarsa mace ko dan yarsa, na fahimta.
Eh, misali.
Mutum ne ya mutu baya da kowa sai dan kanwarsa ko dan yarsa zai gaje shi. Shin dan ya da dan kanwa ɗin nan ba duk na cikin zauna ba, suna cikin zauna arham dan baya ba ka cikin haka ba, ba ka cikin zauna furu.
Za a yi buƙata.
Ai duk ba su za su gane zauna arham ai suka amma. Wannan hadisi dai hadisi ne sahihi kamar yadda ya gabata, ko da kuka Albani ya yi dogon bayani kansa cikin littafin Irwaul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 1700. Yake ma yake yana da ya kawo nan hadisi biyu ne ya haɗa su da juna, wato yayi dogon warwara game da wannan hadisin. Ina jin lokacin da yake na cikin littafi sai ke cewa ta hakikin da yawa wannan hadisin ba na jin akwai littafin hadisi a duniya da ya taɓa masa irina. Saboda ya akwai lokacin da malami ke samun nishaɗi da karsashi na bincike, akwai lokacin da kuma matsalolin duniya da wahalhalun rayuwa sai ka samu amma abokan kuma an wuce. Wa alaikum salam.
Malam, misali malam, mutum yana da mata huɗu. Sai da ɗaya.
Mutum yana da mata huɗu sai da ɗaya, to sai aka yi mai
Kafin wannan matan huɗu sai ya aure. Ita wannan na huɗu ba ta gama idda ba sai aure. To sai zo kuma sai mutu.
Auren bai yi ba. Idan mutum yana da mata huɗu ya saki ɗaya, ya saki ɗaya, ga ka'ida matuƙar saki ne da ake yin kome, saki na ɗaya da saki na biyu ne, kaga akwai kome ciki, baya halatta ya karo wata har sai wata ta fita daga idda.
Yawa an faɗi wannan matar ta ce ita ita ce ita, amma shi a lokacin da ya aure ma ana tsammanin za ta gaba.
Alqawlu qawluha, kaga yanzu saɓani aka yi, shi yana da auren mata ta fita daga idda, ita kuma tace a idda ta bata fita ba. To a nan zancen wa za a ɗauka? Zancen ta dan ita take haila, yana haila ne. To ba ma da shi ne ake rigima ba, da magada ne. Dole zancen ta shine zance. Alqawlu qawluha, shi yasa abin da ya shafi ciki, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi biki, duk abin da mawsulun ila nisa. Shi yasa Allah ya gargaɗe su da cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, li'anna al-qawla qawluhunna. Dan zancen nasu ne sai Allah ya gargaɗe su bai halatta ku koyi komai ba. To in ta wata ba mu da mu ce kariya muke, sai mutum mun ƙyale shi da Allah, in ma kin kariya ko kin yi gaskiya wannan ta sai ki mu da za mu yi aiki da abin da kika faɗa.
To malam ya malam magana na ina cewa ita matar tana idda ne aure wata. To sai da ta mutu ne ya ake rikici da wannan.
Mijin ne ya mutu.
Miji ne sai da mutu na ake rikicin. Amma wannan da ya tabbata ta gama idda, ai da ba ta da hukunci ba magana ba mutum ne ake mutunci ne.
Yanzu shi mijin yau ne ya mutu, tana cikin idda ya mutu.
Ita ta kusa tana cikin ita ba ta gama ita ba.
Tana da gado. Ba ruwan mu sai ƙarya ko da ka da tsaya daidai nan gurin. Ta ce tana cikin idda bata kammala ba ya mutu ko tana da gado. Shi kenan duk wani abu da aka bayar daga gado ke. Auren bai kullu ba. Al-salam an nikah lam yaqi. A irin wannan da an ji su ma farko kaki. Zai ga gaba ɗaya ba a yi gado ba.
Fara yanda abin yake. Shi ya da kuma matarsa ne, yana da mata huɗu sai su ɗaya. Lokacin ɗaya shi ne sai ya aure, da ya aure da suka abu ya mutu. Ya mutu kuma matan wancan na farko da zai sun suka ita da bai kare da ya aure. Shi ne matsalar.
Ba mutuwa kina a cikin wannan labarin naka. A cikin labarin da ne ai. Me bambanci tsakanin wannan da wannan din? Cikin labarin da ne. Yanzu ga abin da kake ba mu labarin daura auren wannan ma ya faɗi. Ai shi ne ko waye zai kare ta, waye ke da hujja ya kare ta bayan ta ce ba ta gama ita ba, waye zai ce ta gama? Ba ita abin ya ba. Ita ta ce ban gama ita ba, dole ko zai gama sai ya yi ba zan yi ba. Ba ruwanmu da menene yasa ba ta zo ta faɗa ba har sai da ya mutu. Wanda ita da Allah, tsakaninki da Allah kina da tabbas. Dan Allah yake in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, in dai kin imani da Allah da ranar ƙarshe ki da gaskiya, zan ki da Allah gobe inda mutum ne da ke mara ciki yaya bayani yake sai ta faɗa sai mu kina dan ta ba ruwan ko ƙarya ta wannan ita da ubangijinta. Ta gama tun da riga an kuma sun ce وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا استهل المولود ورث. رواه أبو داود وصححه ابن حبان. كيف كان هذا حديث الخال وارث من لا وارث له. To shi kenan sai kuma aka samu wani hadisi, annabi ya ce ana warithu man la warisa lahu, ni ne gadon wanda baya da gado ne. Sai malamai suka ce idan annabi ya karɓi gadon wanda baya da gado, yana nufin kenan mutumin da baya da masu cin gado bil fardi, baya da masu cin gado bil ta'sibi, baya da masu cin gado min zawal arham, sai annabi ya karɓa. Idan annabi ya karɓa ba shi zai ci ba, ya tsarifa fi masalihil muslimina. To da wannan ya aka koyar da baitul mali kenan, ya tsarifa fi masalihil muslimin. Babu hadisi a nan gurin, amma a Sanani ya kawo cikin Ibn Islam a sharhi dan ko da wani zai gan shi. Wannan shine malamai suke bayani game da hadisi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا استهل المولود ورث. أنكر حديث daga جابر بن عبد الله ya ce إذا استهل المولود، idan jariri ya kuka, warisa, to za a ba shi gado.
Mutum ne ya mutu yanzu ya bar matarsa da juna biyu, ana jira ta haihu dan a ga ɗan zai zo gare ko ba zai zo gare ba, sai aka haifi jariri, ana haihuwarsa sai ya fage da kuka, daga baya kuma sai ya mutu. To duk da haka an zo da gadon wancan uban za a bayar har da wannan jariri don su samu ware masa rai, daga baya shi kuma a zo masu cin gadon sa. Tunda ya yi kuka yanzu mun samu tahaqququ hayatil warithi ba da mutum muwarith kenan. Ina fatan kun fahimta. Wadan suka ce ba wannan al-istihlal shine ya rafu usau, sawa'un rafu usau bi kana buka ko kuma rafu usau bil asa, ko da aka sako yaro a maimakon ya kuka sai ya atishawa, shi ke nan kuma daga nan sai ban sai ɗauki, duk da haka dai za a ba shi gado. An gane ku? Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito wa ya inganta shi, hadisi ne sahihi. Malam ya lamba a kasa. Qala al-Baghawi fi sharh as-sunnah. Imam al-Baghawi ya faɗa cikin littafin sa sharh as-sunnah, in kharaja hayyan thumma mata warisa, in jariri ya fito da rai sannan daga baya ya mutu, warisa zai ci gado, sawa'un istahalla aw lam yastahil, sawa'un yayi kuka ko bai kuka ba, ba da an wujida fihi imaratul hayati ko amaratul hayati, matuƙar dai an riga an samu alama da ke nuna yana da rai min asasin, sawa'un wannan alamar wato atishawa ce aw nahwi ko makamantansa. Shi Imamu Nawawi abin da yake da manzon Allah yake kuka alama ce ya bayar da cikin alamomin da jariri ke yi wanda ke nuna yana da rai. Banda kuka ba, ko da bai kuka ba, duk alamar da ma gani wanda ke nuna yaron nan na da rai, to za a tabbatar masa da gado. Sawa'un kuka ne, sawa'un atishawa ne, sawa'un wani abu ne daban, duk wata alama da ke nuna rai to za a tabbatar masa da gado. Ko numfashi ka gani mun ba ga wala da numfashi ko bugawar zuciya da sauran. Na'am.
Wannan magana na haka a asibiti ko da bai kuka ba sukan wannan wuri. Wasu malamai kuma sun yi bayanin cewa wannan abin baya da kyau, sun kan ƙarin bayani.
Ke ba da amfani cewa yaro an haife shi bai kuka ba a asibiti sai a dake shi dole sai ya kuka. Ina amfani wannan sun zaliyar ina burge ba wa na me yake dole sai ya kuka? Ba dole ba ne kuka. Amma ina ba wani likita ne da kada mana bayani bai suke nufi da tsakko da gare shi kuma sai na dukan yaro. Me ake nufi da shi?
Sukan kai su wani ɗaki ne, akwai wani fitila mai ɗaya sai su ɗora daidai kansa.
Eh.
To wannan fitilan da yake sake yi a kan da ya ke ji.
Duk na ji ba wannan ba. Wai shi idan bai kukan ba me ake jin tsoron zai faru? Ko da dole sai an bo ta hanyar da za a sa ya kuka, sawa'un duka ne, mansi ne, fitila aka sa masa mai zafi, menene dai, menene in bai kukan ba menene zai faru? Shi ne abin da muke buƙatar inda da wani likita mana bayani, in bai zo mara ko faɗa masa gobe a to likita gobe ka zo mana da bayani zai zo nan gurin sai mu ko kuma yana nan kusa ya matso da Allah dai abu ne wanda ke sa Allah da rayuwar dan wannan likita da cikin abin da in ba wani abu wanda ya danganci kiwon lafiya wani dalili mai kwari, kaga bai kamata a ce an ci gaba da yin ba. Haka ne ko? Mu da abin da muke so a nan gurin a wannan babin mu gane rayuwar yaro dan a tabbatar masa da gado ko rashin rayuwarsa dan a ce ba da gado. Ko ba haka ba? Wannan rayuwa ko wace irin alama da ake gane rayuwa da ita a likitance, alama da za su nuna yaro na da rai ko kuka ne ko ba kuka ne ba, to lalle za a ba shi gado ko da daga ko da minti ɗaya kawai yayi daga faɗowarsa ga alama da rai sai ya mutu da kawai ya mutu, to an zara banga da mahaifinsa sai an ba shi. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس للقاتل من الميراث شيء. An karɓo daga Amr bin Shu'aib daga mahaifinsa daga kakansa, manzon Allah ya ce laysa lil qatil min al mirath shay'un, shi wanda ya kisa ba ya da komai cikin gado. Ma'ana idan ɗaya take mahaifinsa sai ya gadon sa to ba za a ba shi ba. Rawahu an-nasa'i wa ad-Daraqutni wa qawahu ibn Abd al-Barr wa 'allahu an-nasa'i. Waɗannan malamai da sa'i da Daraqutni sun in wato sun rawaito hadisi. Ibn Abd al-Barr Hafiz al-Maghrib ya ce hadisi ne qawi, wa 'allahu an-nasa'i, Imam an-nasa'i ya ce hadisi ne mu'allal, yana da wata illa koyayya, wa sawabu waqfuhu ala amri. Shi Ibn Hajar yake abin da yake daidai shine wannan hadisi mai kofi ne bisa ga Amru, shine kakan shi aikin ke a kakan Amru bin Shu'aib na Nabi an jiddi. Yayi lambar da zata ko ai Amr ibn al-As, wato mawqufi ne akan Amr ibn al-As wanda shine jaddu Shu'aib, wato kaka na Shu'aib. Kun fahimta? Amma dai gaskiya hadisi ne sai ya zo da wani lafazi daban da aka mana shi, laysa lil qatil shay'un wa in lam yakul lahu warithun fa warithuhu aqrabu an-nas ilayhi wa la yarithu al-qatil shay'a.
Manzon Allah ke cewa laysa lil qatil shay'un, wanda ya kisa to ba za a ba shi komai ba na wanda ya kasa, ba za a ba shi gado ba na wanda ya kashe. Wa in lam yakul lahu warithun, kun wanda aka kashe ɗin nan baya da magaji, fa warithuhu aqrabu an-nas ilayhi, to sai wanda ya fi sauran, wanda ya fi kowa kusanci kuma sai a ba shi. Baya da magaji to sai a bai wanda ya fi kusanci kuma cikin zawul arham kenan. Da wannan yana tabbatar da mirasu zawul arham kenan. Imam Dawud kan manzo Allah ce in lam yakul lahu warithun, ne warithun na farko warithun bil fard ko warithun bil ta'sib, duk ba kowa da gaske. Sai ce fa warithuhu aqrabu an-nas ilayhi, wanda zai shiga da su shine wanda yake sauran kusanci. Wala yarithu al-qatil shay'a, shi wanda yake da baya da rabon komai a ciki.
Akan makallar.
Wannan hadisi ya zo da riwaya daban-daban, Imam Suyuti ya koro su cikin littafin Al-Jami'u Sahih.
Na rasa wata tambaya da take magana kan cikin da lafiya. Wani ya tambaye ni cewa yana da amini. Aminin yana da ɗa. Sai ya rubuta takarda ya ba shi, ya ce ga amanan yaron a nan lokacin bai da lafiya. Shi bai da kowa, ta fuskan wani yaron ma ba wani kowa, ta fuskan shi ma ba kowa. Ga dukiyarsa ga yaro amana a hannu. Ya ce kula da shi. Bayan ya mutu, shi kuma mutumin sai yaron ya zo musu a hannu. Yanzu dukiyar tana nan. Ya zai yi ita? To ni sai na haka masa cewa sai dai bai kamar musulmi inda akwai sai kuma wanda da zai masa wani aiki na wanda ya shafi da kasa jariya. Mutum yana na a gidan sarki na yanzu haka. Dan maganan bai daɗe ba ko sati biyu bai yi.
Wannan abin da ka bayar ko da ni abin da ya faɗa abin da na faɗa kenan gaskiya. A bayar da ilmani, in ba da ilmani ya sa maka dukiyar cikin lokaci ya masa sadaka.
Na.
Kwarai da gaske. Wannan ba ƙaramin gata ya masa bai da ya masa lokaci da wannan dukiyar gina masallaci ko makaranta ko haka rijiya ko wani abu.
Na.
Dan dukiyar ta kai gare shi. Tunda mutum ne dan saboda wanda suke wajen mutum ne ya tashi mutuwa ba da kowa sai ɗansa guda ɗaya kawai. Sai ya ɗauki dukiya ya bai wa abokin sai ce to duk duniya ba da kowa sai wannan ɗan. Da haka ga dukiya ta nan ko da bayan na mutu a kula mu da ɗan. Ka ga dukiyar ta sai ko ya mutu dukiyar ba ta zama ɗan ba gaba ɗaya ta zama kai lissafi. To shi kenan sai ya kasance kuma ɗan shi ma ya mutu. Kaga shi ɗan ba sun zuwa ya dangin sa ba kuma ja nemo ta ba shi ɗan. To shi kenan sai a masa aikin alkhairi da wannan. Wannan yayi.
Kuma ya rubuta takarda ko ya zaburar da ɗan uwansa ta fuskan uwa ko ta fuskan uba.
Babu.
Assalamu alaikum.
Na.
Da kusan nan daga ganin ko da kuskure.
Wani kisa kake magana? Ai wancan ba kisa ba ne ne. Wannan kisa ne kisa muke magana. Yawa wannan tambayar tana da kyau. Shi tambayar ta kai ta shigo mun ban kaga hadisin kawai na ja amma ban yi sharhi ba. Manzon Allah ce dukkan wanda ya kisa baya da ne baya da kuma. To sai malamai suka saɓani shin wani irin kisa ko wani irin kisa ba. Waɗansu suka ware cewa idan kisa na ganganci ne to dama nan kowa ya san baya da komai, ba za a ba shi komai cikin dukiyar mamaci ba. Ba za a ba shi dukiyarsa ba ta asali ta mamacin, ba za a ba shi da diya. Waɗansu suka ba sai a'a idan kisa na ganganci ne baya da komai, amma idan kisa na kure ne ba da niyya ba ya kashe shi. Yaro ne ya laifi sai mahaifinsa zo zai ladabtar da shi wajen dukansa sai ya kashe shi ba da niyya ba. Ko mutum ya kaɗe mahaifinsa da mota ba da niyya ba. Ko wani abu makamanta haka ta hanyar kure. To a wurin Imam Malik ibn Anas ya ce wannan ba abin da zai hana mu ba shi gado, kuskure. Kuskure. Yace kawai abin da ba za mu ba shi ba shine diya. Tun da yanzu yayi kisa na kuskure ba kai diya ba gare shi. To ko menene zai zo biya diya kuma daga baya a ce kuma ta koma gare shi ta hanyar gado. Yace ba za a ba shi wannan ba kam. Amma in dai wannan yana da dukiya to shi kenan lallai zai shiga da kenan. Amma shi Imamu Shafi'i da ya fara da ya zurfafa da yawa sai ta kowace hanya kai kisa, kowace irin hanya da gangan ne da kuskure ne, ya ce kai ko mutum mahaifinka ne ya laifin kisa sai aka kamo da alƙali yanke masa hukuncin kisa, sai aka ce kai ka zartar da hukuncin akan ka ƙasar sai ba za ka shiga da ba. Yace kai ko shaidu da suka bayar da shaida mahaifinka ne ya laifi irin wanda za a kashe shi, sai shaidu suka zo suka ba da shaida lallai ya wannan laifin, sai alƙali bai yarda da su ba. Idan alƙali bai yarda da su shaidu ba yana nema ya kira mutane sai da Allah ko wani sun zo sun ba da shaida me ka sani game da wani mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? In ka ce mutanen kirki ne ya karɓi shaidar su, in ka ce na banza ne ya ki karɓa. Kai sai ka zo kai ba kai ka ba da shaida ba, waɗansu suka ba da shaida ga mahaifinka ya yi laifi ko ga wani ɗan uwanka wanda za ka shiga da ya yi laifi. Da aka tambaye ka yaya wanda suka ba da shaida akan mutanen kirki ne kace wallahi mutanen kirki ne.
Ai na san ku da kwazo kaza kaza. Imam Shafi'i sai in an kashe shi ba za ka shiga ba. Daidai tarbiyya da kai, tarbiyya kai da kai. Amma kaga wannan abubuwan Imam Shafi'i ya masa da yawa ƙwarai. An gane ko? Wannan ya masa da yawa. Amma mazhabin da ne ya zama na tsakiya tsakiya shine mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Shi mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal cewa duk kisan da aka yi shi ba tare da haƙƙi ba. An gane ko? Duk kisa da aka yi ba tare da haƙƙi ba, to wanda ya yi kisa ɗin nan ba zai ci gadon wanda ya kashe ba. Amma idan kisa ya kasance da haƙƙi ne, to wannan baya hana ka shiga. Kisa da ake a yanzu misali kamar a ce kai alƙali ne, a kawo wani wanka ko kanin ka yayi laifi, kai yanke masa hukuncin kisa irin wanda dama ko da ba kawo ma haka za a yi masa, za a kashe. Ko kuma aka yanke hukuncin kisa aka ce kai ka zartar sai ka kashe misali, duk wannan ba za a hana ka shiga da a wurin Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana game da kan mutum mahaifinsa.
Eh.
Ya ta ce ya ce mahaifinsa bai ci gado ba. Ana iya so idan hukuma tana iya kama shi da zartar masa da hukuncin kisa. Sai ba za a ba shi da
Dan da yake ba a rashin cin gado daban, rashin kuma za a yi masa ko ba za a yi masa wannan babu ta daban, ki tafi babu ta daban.
Wanda
Yanzu ne kamata ka shigo da wanda yake tafi nan gurin ba, inda muna magana ne akan gado, za a ba shi gado ko ba za a ba shi ba. Amma ki tafi kuma wannan wani abu ne daban. Na'am. Ko haddi wani abu ne daban. Na'am.
ko kuma ma ya tsaya da uban ya ce ko kuma ya ce
Ya shafi dukkan yan uwa, ko uba ko ɗa ko ɗan uwa, duk wanda ya kashe dai wanda zai ci gado shi ne ake magana akan sa nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato, ina yin wani ina yawan ƙarin bayani akan tambayar da wani bawan Allah ya yi. Dangane da batun magana na cewa yana da wani bayi da kowa, wani duk da mutum wanda yake kamar matan bayi da mata bayi da kowa ba a cikin da kowa ba. Sai wani saboda suke ɗan ciki amma ba ɗan wantaka ba ne, ba ma'ana ba wani alaƙa tsakanin na dangi. Yana masa wani taimako sai haka tsakani. Sai ya rasu. Mutanen ban sun san bayi da kowa. Sai suka ce to yanzu ya za mu kayan da ma'ana to sai ne wannan ɗin shi biliyon za su ba shi gadon ya halatta da shi gadon.
Har ba za a ba shi gado ba. In ga ba kana nan muka fara darasi ba, sai biyu ke sa mutum ya ci gado. Sai da cikin ba guda uku akwai ɗaya a cikin sa nan, to dan za a ba shi gado. Haka za a ba shi gado. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما أحرز الوالد أو الولد فهو لعصبته من كان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Umar ibn Khattab ya ce na ji manzon Allah yana cewa ma ahraza al-walid aw al-walad, duk abin da mahaifi ya samu na dukiya ko abin da ɗa ya samu na dukiya, fa huwa li asabatihi, to za a bayar da shi gadon sa ne ga asaba ɗinsa, masu cin gadon sa man kana ko zuwa ne, ma'ana ba za a bayar ga waɗansu wanda ba su ba. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Madini wa Ibn Abd al-Barr, hadisi ne dai haka. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الولاء لحمة كلحمة النسب لا يباع ولا يوهب. من ذا الله ke cewa a cikin wannan hadisi shi wala'i tsoka ce kamar tsokar jini, kamar tsoka ta dangantaka. La yuba'u wa la yuhab, ma'ana idan ka yantar da bawa, to wannan bawa din yanzu ya zama ɗa, sai ya mutu kuma yana da dukiyoyi masu yawa, ko ba mai cin gadon sa, to kai da ka yantar da shi za ka iya cin gadon sa. Kamar mutum na gari, kamar yadda inda dangantakar jini ce ma za ta sa ka ci gado, to zanin dangantaka ma ta wala'i tana sa ka ci gado. To shi wannan wala'i la yuba'u wa la yuhab, ba a ba da kyautarsa ba a sayar da shi. Abin nufi ni ne na yantar da bawa, kaga ba yana da wala'in sa ba, na koda wata masarna ya mutu ba da kowa zai shiga da sa. To amma idan haka zan bar gari ko zan bar gara ba sai to wannan zan sayar maka da wala'i, damar da nake da ita kan wannan na sayar maka bani. Ya halatta ba musulunci, tunda ba a sayar da dangantaka, ko ba haka ba ne ba? To haka wala'i ma wala'i wa ko yake to ni zan bar gari dan haka na baka kyautar wala'i, ba a yin haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne dai in ka bi shi sahihi, idan Hakim ya rawaito ta hanyar Shafi an Muhammad ibn Hasan an Abi Yusuf wa sahahu Ibn Hibban wa Allah wal Bayhaqi, kan bi hadisi ne sahihi. Wa an Abi Qilabata.
Ya an kuma na hadisi ya da ba da ko da don muka zo mu fara tunani akan tsaro za a biya shi muka fita wani.
Muka zama kare da ya kan gidan kana nuna abu hadisi ɗaya. Wai da abin da muke nufi, gobe idan mun zo sai mu karanta waɗannan ayoyin guda uku na suratul nisa'i da muka yi bayanin cewa za mu karanta su tare da bayanin ma'anar su ko da a jumlace ne da fito da zan bai sai a tsara da wannan. Kaga idan ka san yi wannan shi kenan, Allah kan da an ba da wani abu game da harkar ɓangare. وعن ابي قلابة عن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karbo hadisi daga Abu Qilaba daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: afradukum Zaid bin Thabit. Wanda ya fi ku sanin rabon gado shine Zaid bin Thabit. Sahabbai aka faɗa wannan zance. Menene yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi? Dai shi dan maza ba Shafi'iyya ne, su ko Shafi'iyya gaba ɗaya qawaid na rabon gado sun gina shi ne galibi akan fatawoyin Zaid cikin duk abin da babu nasi akai. Sai ya kawo shi rubuta babin da ke shine ma ko da shi ne rahabiya abin da yake cewa wa anna amina ne min qawlihi bi kaza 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 wa anna Zaid ko kama ala bima habahu khatamur risala aqrabukum Zaid wa nabi azza aqrabukum Zaid wa nabi kabira, cewa mazhabin Imam Shafi'i ya gina ne kan ijtihadat na Zaid cikin abin da babu nasi akai. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito wal arba'a da malaman hadisi huɗu cewa Abi Dawud din banda Abu Dawud, wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito wa Ibn Hibban wal Hakim wa u'illa bil irsali wa sun illa ta wasu hadisi ne mursal. Malam ya ga nan bai da ko yake lafzuhu indahum, lafzun hadisin a wurin su: arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Manzo Allah ce mafi jin kan al'umma ta game da dukkan al'ummar tawa Abu Bakr, shine Abu Bakr Siddiq. Wa ashadduha fi dinillahi, amma alwayar da nawaito wa ashadduhum fi dinillahi, mafi tsanani wajen riko da addini Umar, shine Umar dan Khattab. Wa asdaquhum, a riwayar da na rubuto kenan, amma ne yake wa asdaquha haya'an, wanda ya fi su gaskiyar jin kunya Usman, shine Usman dan Affan. Wa aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi su yawan karanta littafin Allah, wanda ko a nan wurin bai kawo wannan ba ko ya kawo daga wanda ya fi su karanta littafin Allah Ubay ibn Ka'ab, shine Ubay dan Ka'ab, ya kowa ya karatu. To ya haƙuri, ana faɗa muku abin da na rubuto dan wannan ruwaya ta tafi ne ban dogara da ita ba, na koma asali ne na jirgin da haka ina karanta muku abin da ne na rubuto. Wa qara'uhum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab, wanda yake iya karatu Ubay ibn Ka'ab. Wa afraduhum Zaid ibn Thabit, wanda yake su sanin ilimin da ɓangare Zaid ibn Thabit. Wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal, wanda yake su sanin halal da haram shine Mu'adh ibn Jabal. Wa li kulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Yace kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn Jarrah. Wannan hadisin Bukhari, Tirmidhi da wadansu sun ruwaito, yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, shine hadisi na 895 a cikin na farko sai yake a rubuce nan. Da ka iya samun bambancin riwaya tsakanin wannan littafin hadisi zuwa wannan, amma dai jumlolin kowane sentence da muka karanta akwai ta a nan wurin, akwai ta a can, sai dai a nan jerin ya sha bamban da na can. Ku saka fahimta. Sai mu zaka ta haka abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A kuma nuna wani alamu na rayuwa haka na kafin zuwa tsawon lokaci Allah ya yi kawo ya iya masa yanka da
Eh, to zuwa suna ba a suna da ya yanka ko da mutum ya kwana 7 bai kwana 7 ba. Yanzu dai ka kai shi babin da ya shafi hukunce hukunce na wata kamar da kafani, sallah da sauran. Wannan yake cewa Yahudawa da ko Kirista suka zo za ka yi musu hukunci dangane da abin da ya shafi rabon gado, to da ya za ka yi musu hukunci kenan wajen rabon gado? Abin da Allah ya ce idan sun zo neman hukunci wurin ka ba su hukunci da abin da Allah ya saukar, wa ne kun bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an yaftunuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran min an-nas lafasiqun. Wannan aya ta nuna idan da wata wanda ba musulmi ba za su zo wurin ka kai musulmi ka musu hukunci, za ka musu hukunci da abin da dokar ka ta ce. Kuma wannan ke nuna al-kuffar mukhataban bi furu'i shari'a kenan.
Na.
A tambaya dangane da wanda ya kashe wanda zai gada da gida.
Na.
To, da bayyana kuma sai tun daga baya ma an raba gado, sannan ya zo san cewa ne ya kashe wani ya wannan dukiyar za ta baya da karɓa da cewa gado.
Kamar yaya aka yi ya kashe dan uwansa ne ya shiga da amma ba a gane ba.
Ba a gane sai daga baya bayan an raba gado.
To daga baya aka gane shi ya ba da bayani ko ne?
Shi ya ba da bayani.
Ai to tunda kan je ba da bayani da kansa, ai shi kenan za a ƙarfi abin da aka ba shi na gado a mai da shi zuwa ga sauran. Sai a sake lissafi. Sai a sake lissafi kenan. Na'am.
Ana magana aka na wakafi da sadakatul jariya wanda za a yi ma wani wanda ya mutu ba da wasu magana ba da wani magana ko a kai tunani ko kuma a samu wakafi wanda zai zama sadakatul jariya.
Eh.
Kuma na ga malamai suna bayanin cewa ba a yi mutum sadakatul jariya bayan ya riga mutu, abin da ya wa kansa shi ne ke zama ta jariya ke yawan zuwa ɗin yana gudana masa, amma daga baya bayan ya mutu wani baya zuwa daga baya masa wani abu wanda zai dinga samun lada bayan ya mutu duk abin da ya wa kansa na wannan mutum ya zuwa.
Idan an sa a baitul mali zai samu rana kuma zai samu. To ne mun da ganin baitul mali da sadaka jariya.
Yanzu baya da mana idan mutum ya mutu sai wanda take dan uwansa ko wani haka za ka iya ɗaukar dukiya ka ajiye wani abu wanda ke da ko sadakatul jariya wanda zai dinga samun ladan ko kuma a'a wannan ɓangaren da ya
Eh. Me zai hana rage masa wannan? Shi bai samu damar yi bai mutu ya dukiya kuma ba mai gado. Za a yi masa aikin alkhairi ita.
sai da haka ba za ta masa.
Kai da naka a sai in dangantaka ku shine haihuwa. Idan dangantaka da ke tsakanin ku shine haihuwa, sai kai masa sadaka ko ka gina masallaci don a ba shi ladan, ko kai wani aikin alkhairi, ko kai wani lokaci don a ba shi ladan, wannan duk za a kai masa domin kai kana cikin aikinsa, kamar aiki da zai gabatar da hannunsa. Na.
Ana shugaban wanda ya zo raba gado ya ko magana su wani abu ne ya halatta ya karɓa.
Bayan ya raba ya ba su, sai waɗansu daga cikin dukiyar suka da suka zo suka ba shi. To wannan dai kamar akwai shubha a ciki.
Salamu alaikum.
Mafi kyau kare karɓa.
Salamu alaikum.
Mafi kyau kare karɓa don saboda shubha. Amma idan kawai dan kallo ne shi zo wajen rabon gado za a ba shi. Ya iya ƙarƙashin mai za a haka da shirin mutum kurba. Wala ya sama wani masakin farko minhu, amma tun da shi ya raba ana jin tsoron kar wannan ya zama sababi na rashin adalci.
Salamu alaikum. Malam, amma akwai sunan haka suke na akwai iya kuɗin da in sun raba da wani abu.
Zalunci ne ke. Duk wannan zalunci ne abin da alƙalai za su ɗauka a cikin dukiyar waɗannu bayan sun raba gado. Wannan zalunci ne. Ba ya babu wannan damar a musulunci.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ina da tambaya ne malam.
Da nuna alƙali ne kila zai kare kansa kenan.
Na farko a kan mutum ne ya rasu ya bar ‘ya'yansa maza, sannan ‘ya'yansa maza uku da kuma jikan wato ɗan ɗansa wanda ya yi shi wani
Ya mutu ya bar ƴaƴansa maza guda uku da kuma jikan wa?
da kuma jikan wanda ya riga ya riga ya kai shi wannan jikan ne zai samu rabo tare da
Jikan sa na ji ya mutu. Jika baya da komai tunda kana da ai jika baya da wani abu. Mutum yana da ƴaƴa har uku idan jika zai samu wani abu.
yawa. Sannan na biyu, kamar macen da aka sake ta matukan da ba komai tana cikin idda sai kuma tana da gado.
Tana da gado. Idan mace aka sake ta tana cikin idda ba ta kammala ba sai miji ya rasu, tana da gado. Cikin ta gama ma tana da shi. Na.
Malam, ya ce a samu sauran gadon da ake ba wa asibai ne. Za a rage ne dama mutum ko
Yana tambaya ne ya ake a samu sauran gado da ake bai ma asibai, tunda an ce asibi sai abin da ya rage za a baki. Wato sai asibi wani lokaci yana samu, wani lokaci yana rasawa. Yana nan yana zaman jira, idan dai ya rage za a baki, in bai rage ko ba za a baki ba. To dan shi haka suke cewa a cikin asibai wanda babu yanda za a iya rasa wani abu shine da. Babu yanda za a yi a wani lissafi a duniya da na zai rasa wani abu. Amma ban da shi kowane asibi ya iya rasawa. In ya samu shi kenan, bai samu ba shi kenan.
Ai shi ne matsalar musharraka ko wanda gaji waɗansu ga su za su ci gado, amma kuma sauran ka gani sun kusan saboda adalci ne, su da adalci masu farali kuma da suke nesa da mamaci su sun samu sun samu. Wa alaikum salam.
An aure ta wanda zai da rabu ya wannan ya bayan ya rasu ko kuma lokacin ya fi da wanda bai kyau ba an kan tambayar da aka yi rasu zai zama cewa ya kwanta da ita zai ce ya ce ana da nan.
Ba shi ba ne, dan ba shi ba ne ba, tunda an yi aure, auren ne bai kullu ba, bisa kuskure aka kulla.
Zai kuma
Na ɗansa ne zai shiga da mana saboda shubha za a danganta shi zuwa ga uba, sai dai ita ba za a yi mata haddi ba tunda ba zina kai ba.
Allah ga namu da
Daga kai shi kenan malam.
a cikin suke neman ƙarin bayani. Neman ƙarin bayani a kan cewa dai sun ga kuma magana auren da aka yi ya rasu. A nan ya ce ya ma aure tsakanin kai kuma ya ba da kuma ga magana. Shi ne yake kuma ya san wanda matsalar da wannan ke shi dai ga ya ba da shi kuma ba aure tsakanin ba magana ma ai ba. Magana ni ya mutu kuma ba aure a tsakanin. Kuma da ta ce ba. Shi ne wannan zai da ba aure ya ba su ya ce kuma wannan da kuma ba ya da duka.
Za ta yi cin wannan sadaki da nan sama hadisin annabi mun zo babu nikahi za ga shi. Huwa laha bi mastahalla min furujiha. Tunda har ya kusance ta, duk da cewa kusantar ta da ya bisa kuskure ne, tunda auren ba a yi shi lokacin da ya dace a yi shi ba. An daura shi bisa kuskure. Tunda haka suna da wannan. Suna da wannan.